Da Barbarci, ina so in taƙaita shi da Hausa. Dala saurara, a saurara, dala saurara, ina so ku ji magana da zan yi, dala saurara. Abin da nake so in gaya muku shine, kaga wannan ɗan taliki da yake zaune a nan, babu mutumin Borno da ya yi wa mutanen Borno abin da ya musu. ‘Ya'yanmu da jikokinmu wanda suka zama marayu fiye da 200 ya ɗauka ya kai su Kano, ya buɗe musu makaranta, ya ba su abinci kyauta, yake ba su wurin kwanciya. Yau har yaran nan sun zama mutane. Muna da 'yan gudun hijira daga jihohin Borno, Yobe da Adamawa wanda suke Cameroon, suke Chadi, suke Nijar. Gwamnatin Borno ba ta taɓa ɗaukan ko alasaini ta kai musu da abin taimako ba, amma shi da yake Kano yana gwamna, yana zama wanda ba gwamna ba, yana ɗaukan abin masarufi da kayan abinci yana kai musu. Akwai wanda yake son mutanen ku fiye da wannan? Akwai? To idan waɗansu suna zuwa jami'an Maiduguri, na ga Malam Tukur a nan, shi ne shaida na. Kwankwaso ya zo ya gina ɗakin kwanan yara mai gado 320. Su waɗanda suke satan kuɗinku sun taɓa zuwa sun gina ko a kurkin kaza suka ajiye a jami'a don ai karatu? To akwai babban magana. Babban magana shine, dama sun saba ba sa zaɓe, sai su zauna a ɗaki su rubuta ƙuri'a. Ku saurare ni, dala ku saurare ni. Wancan karan ma tireloli aka ɗauka na ballot paper aka kai Cameroon, aka ɗebi jandam, aka ɗebi matasa, sati su 3 suna dangwala ƙuri'a, ba ci suka yi ba. To a wannan karan za ku iya jajircewa ku hana wannan sata? Za ku iya? Za ku iya? Ba a gari za su yi satan ba, a ƙauye za su yi ƙoƙarin yi. Mu za mu ba ku formula hana wannan sata.